Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ƙananan 'yan kasuwa sun more, Abba Gida Gida ya yafe musu biyan haraji. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta ɗauke wa masu ƙananan sana'o'i biyan haraji da za ta fara a wannan watan Yuni da zai kama, duba da yadda rayuwa ta yi tsada. Gwamna Abba Kabir ya ce duk masu samun ƙasa da naira 30,000 ba za su biya haraji. Gwamnatin jihar ta ce za ta dawo da bankunan ba da rance ga ƙananan masana'antu guda 37 don bunƙasa tattalin arzikin da Kwankwaso ya ƙirƙira aka rusa. Injiniya Abba Kabir ya ce masu ƙananan sana'o'i ba za su dinga biyan haraji ba daga watan Yunin da zai kama. Gwamnan ya ce masu ƙananan sana'o'in da ba za su biya haraji ba su ne waɗanda kuɗin shigarsu baya gaza naira 30,000. Ya ce karɓar haraji a gurin irin waɗannan mutane rashin adalci ne saboda yadda rayuwa ta yi tsada. Daily Trust ta ce gwamnan bai faɗi tsarin da za a bi wajen gwamnati ta gano irin masu sana'ar da ake magana a kansu ba. Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta samar da kyawawan yanayi da kuma samar da jari don ƙananan masana'antu na jihar su bunƙasa. Za mu dawo da bankunan ba da rance da gwamnatin Kwankwaso ta ƙirƙira don haɓaka harkar kasuwanci. Waɗannan bankuna su ne bankunan da gwamnatin Ganduje ta basa kara zuba ta kuma siro da 'yan uwansu da abokansu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.